Hilmun nan ku a yanzu wani a cikin nan bai ji ba. Ko ya ji amma hankalinsa baya nan, yana can wani wuri. Ko ya rena magana tun farko, ce me magana haƙuri ne, yana da haƙuri, amma bai tsaya ya ji shi da kyau ba, da ya canza. To idan ya zama ga hilmu, ga hilmu, ga hilmu, za a yi maganin waɗannan jifalahu. Ka gane ko? Ba wai hilmu ni yanzu karanta hilmu, kai ka karanta hilmu, kowa ya zai ce ba komai, ba komai, bismillah. Wannan ma sai ce ba kai ma zo ka shiga, ka shiga, ba komai. To ba amfani. Ba amfani, sai ka koma baya a ƙarshen ta in akwai waɗanda ake bari a jirgi, to irin ka za a bari. Ana iya barin ka. Babu shi ne, to ko in babu abu sai dai a karantar, amma ba aiki ba. A lokacin sai dai a karantar kawai, amma ba wai ka zo rana a tsaka ka je aikin hajjin nan ka ce za ka gwada musu hilmunka, hilmunka ya tasiri ba zai tasiri ba gaba ɗaya. To haka.
Idan na fahimci karatun nan, shi eh kada ka je ka yi cin layi.
Eh.
Amma yan ba ci maka har ka bari a ci maka layi.
Yawwa, kuma baka bari a ce maka ba, kenta a ce na kusa da kai masu ma sun sani. Amma in kai kaɗai ne yanzu misalin ka zauna, kakkai tunanin za ka zauna kai kaɗai za ka yi hilmu, hilmu ya amfani, ba zai amfani ba. Sai an haɗu. Kai kaɗai ka ce za ka yi hilmu tun da kun ƙi bari in yi shi, ni ne kaɗai, ba zai amfani ba. Ba zai ba da tasiri ba. To shi dai na ukun su kyakkyawar mu'amala ku, husnu sahabati liman yasibuhu. Ga mu kyakkyawan mu'amalan waɗanda ke zaune da su. Kaga na farko dai tsantseni ko? Na biyu hilmu ya zama Hausa. Na uku kyakkyawar mu'amala. To wanda bai da tsantseni na barin haram shubuha, bai da hilmu na zama da jama'a, sannan aka waye gari bai iya mu'amala ba, Allah bai da bukatan hajjinsa. Shine can ƙarshe ya ce menene fala hajata lillahi bi hajjihi. Fala hajata lillahi bi hajji haza. Allah bai da bukatan hajjin wannan, bai da bukatan hajjin waccan. Illa ya kace magana nan naku, ku ce to yanzu ya za a yi. Tsakani da Allah daidai ban da hilmun nan. Kuma sauran ma dai Allah ya sauƙaƙe, ce koyan su za ka yi. Abin da kawai ni zan ce maka, sai ce maka dole ne mu ne za mu bi Allah, ba Allah zai bi mu ba. Tun daga shi annabi ya zo ya ga mana, dole mu koya wa kanmu waɗannan abubuwa, mu koya wa wanda koyar da shi hannunmu ya kai kansa, sai mu yi hilmu.
Mutum ya biya hajji inda bin dangi yana faɗa musu a sashi addu'a wannan karan zai je aikin hajji.
Ya biya hajji.
Ashe ya fi kyau kenan ya zauna ya samu malamin da zai ƙara koya masa irin wannan mu'amalolin da san aiki.
Eh mana mu'amalolin ne ya kamata ya koya, sannan kuma kyanta kafin lokacin hajji ba mutum ya koyi wa'annan. Tunda domin ba a fafan goran ranar tafiya. In aka je malami dinga karanta maka wa'annan duk baka iya su ba. Tunda wa'annan sai da a aikace. Tun farko sai ka koyi tsantseni. Sai ka koyi haƙurin zama da jama'a. Sannan kuma sai ka koyi mu'amala da jama'a. Ko ba hajji waɗannan abubuwa makamai ne. Ballantana kuma ga hajji. Don ka sanar da mutane za ka je aikin hajji, wannan ba matsala ne ba, yana daga cikin mu ce irin al'adar mu, kuma ko a musulunci za ka ga akwai asaru da suke nuna haka. ‘Yan uwanka za ka rabu da su, la'alla ba za ka dawo ba. Ka sallama da su ta ƙarshe, mai ajiya ka mai da masa da ajiyarsa. Mai wane ne za ka ga akwai abin da ke nuna haka. Kuma ba laifin ‘yan uwanka ka dawo daga aikaji su zo su gaishe ka, sai dai abun da ake gudu a nan takallufi. Ku daina ɗorawa ‘yan uwanku abun da ba za su iya ba. Me kowa a ce in ya zo sai an bashi wani abu. Ina ka ga kuɗin? Sai ka zo bashi tsaraba. Nana ku daina wahalar da kanku akan wannan tsaraba. Zai hana mana zumunci wannan tsarabar. Da irin tsarabar masu tsoron Allah ne, akwai tsarabar masu tsoron Allah. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya karɓi ayyukansu, mu ma Allah ya karɓi namu.
Idan mutum ya dawo daga aikin hajji, in aka sako ainihin ruwan Zamzam a moɗa a randa ake sa shi kowa shi. Go? Wannan randan wani in ya zo ba da ke la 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 ruwan Zamzam sai ɗiba shi ma moɗa ya kai garin su. Na zo da ruwan Zamzam, Alhaji wani ya dawo ko hajiya wance ta dawo, na dawo da ruwan Zamzam. Sai na bi katon randa mai sanyi a sashi ko ya zo ya sha. An yi ta raba shi kenan, ai kaga wannan zai wadatar. To ma abin da kuke ce jallabiya ke nema. Hijabi take nema. Menene take nema? Gwal take nema. Wa take nema? Malam, ina za ka samu su? Sata za ka yi? Kun fi son ba neman kuɗi na tafi ba, na je ne in kashe kuɗi na in yi sadaka a can. Ai kaga bai kamata ba, wannan i kamata ce maganar tsaraban nan ne san yadda za mu yi maganin ta. Kuma tsaraba irin na akwai wata ƙungiya nan sun iya kyauta. Yan tabligh mutane na ne. Idan an tashi inda aka ce an yi wani bako daga Saudiya, to dama nawa ne. An suka zo suka sauka ce to mun zo mu gaishe ka, ba mun zo mu karantar da kai ba ne ba. Kai malamin mu ne. Mun zo mu gaishe ka. Daga Madina muka shirya za mu zo. Kaga wannan turaren? Mun ɗauko shi ne daga Madina. Ba tsada yake da shi ba, girmama ka muke so mu yi da shi. Malam, ba za ka ji daɗi ba? Girmama ka muke so muke da shi. Ga shugaban mu bari a bashi ya baka. Shi masha Allah, shi mai wasu kalmomi na sa ɗauka a baka. Ai kaga za ka karamcin su. To mu ba irin wannan na kyautar mu ba, mai tsada yake so. To ina ka gan shi? Ka je ma ka dawo lafiya, ai alheri ne. Tsarabar ya kamata mu kashe. Tunda ba ta mu ko mu muka canza ta ta zama mai wahala. Tana da sauƙi muka mai da ita mai wahala. Ba aikin hajji ba, dawowa gida. Ko ban ya san ka je ka je yanzu to da me zan je gida? Wance ta zo ta yi min bankwana, wani ya zo ya yi min bankwana, wani ma ya yi min bankwana, kaka ma ya yi min bankwana, dangin wajen uwa sun zo sun min bankwana, ta wajen uba sun min bankwana, me zan kai musu? Mu muka ba ta abu. Saboda kana wannan ya ce fa hadhihi thalatha, wa'annan uku da kuke gani, ya taju ilaiha fil asfari, ana neman su a duk tafiya. Ba hajji kaɗai ba. Wa'annan abu ya kamata su zama a jikin mutum tsantsari, hilmu, mai kuma kyakkyawan mu'amala, khususan fi safaril hajji, musamman ma aikin hajji. Faman kammalaha faqad kammala hajjuhu. Wa fil jumla, a taƙaice dai, fa khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Shine ka'ida. Fiyayyen mutane mai amfanan mutane. Kaga ba mai amfanuwa daga mutane ba. Wanda ifi mutane duka aure shi ne wanda ake fa'idanta da shi. Saboda haka nan mai rage ma ka yi kwaɗayin ka zama mai amfanan mutane. Amfanan mutane ba sai kuɗi kaɗai ba. Akwai abin da zai zama mai amfanan mutane da yawa. Fa khairun nasi anfa'uhum lin nas. Ina ma mu zama haka. In daina tunani zaka taimaken. In daina tunani zaka ba zan ba zan ba zaka ba ni. Ni in fara tunani ya za in baka. In kalle ka, in kalle ka, ba abin da zan taimake ka da shi, in yi shiru. Bari. A zagaya a zagaya, wata rana kawai sai a ga dama ta samu, zan taimake ka. In taimake ka da taimako. Ba sai kuɗi ba. In maka taimakon da ba za ka taɓa manta da ni ba. Kamar yadda kai maka, to ya zama kai haka, ni haka, malam, ai da an yi mu'amala. Amma ba za ka zama ba kullum kai ka disga wani, kullum ka karya wani, kullum ka yi subhanallah. Wa asbaruhum ala adhan nas, wanda ya fi su duka haƙuri akan cutarwar mutane. Kama wasafa Allahu almuttaqina, kamar yadda Allah ya siffata masu takawa, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, masu ciyar da abinci cikin wadata da matsatsi, ko matsatsi aka shiga ciki. Wal kadhimina al ghaiza, masu haɗe fushi. Wal afina 'anil nas, masu yafe wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na son masu kyautatawa.
Sun gyara tsakaninsu da Allah, suna gyara tsakaninsu da halittun Allah, suna gyara hatta tsakaninsu da dabbobi. Al'amru Thani ba ya ce amraini ba? Ko? Abu na biyu, kafin mutum ya samu hajjin mabarur, tun da wannan akan sa muke, yadda mutum zai samu hajjinsa ya zama mabarur, hajjinsa kubutacciya mabaruru, mutum ya zama ya sutale daga zunubansa, ya dawo kamar ran da uwarsa ta haife shi. Wa huwa min a'zami anwa'il birri, so kuma sama da kyautata suke manya ne. Anwa'ul birri fil hajji kasratu dhikrillah, yawaita ambaton Allah. Don akwai wanda suke zuwa aikin hajji har labarai suke ji. Da safe lokacin nan da ke da kima, lokacin da zaka zauna ka yi istighfari ko ka yi tasbihi ko ka yi karatun Qur'ani ko ka tafi wata halka inda ake zama ana karatu, sai ga ya koma gida halka sai ji labari. Kai bi isa haza, wannan ya taɓe. Kaga tun daga gida ne bai gyaru ba. Aikin hajjin ka yi a ce ka samu ka yi sallolinka duka a masallaci mai harami. Har wata fatawa suka cire ta, ai Makka duk harami ne, duk inda kai sallah kana da wannan ladan. Sai ce in ji ka, kai kana iya kai sallah ko ina harami ne, kana da hujjar ka auren Allah, ma hujjar ka ni bata gamshe ni ba sai na shiga ɗakin Allah. Can zan je in yi sallata. In ba zan iya zuwa ba ne ba, to shikenan iyawa ne ba zan yi ba. To tunda babu yadda zan yi sai in yi sallata a nan. Tunda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi ma dai akwai nau'in raunin imani na, amma ba da haka da je aikin haji zan san yadda zan yi samu kaina a harami. Amma ba za ka ce ai harami duka duka ai nesa ko ina kai sallah kana da wannan ladan. Ina wannan fatawakka ce da kai da ka ruɗu da shi, sai ku yi ta yin abun ku. Kila in kun je lahira in an yi sa'a Allah ya ba ku abun da ke nema, amma zan yi abun da ba na shakka. Sai nan ne ɗakin Allah, nan ne ɗakin, nan cikin nan shine area, to ina ciki. Kan za ka zauna waje, ka zauna waje, amma ni na ciki. Saboda haka nan mutum yawaita ambaton Allah. Wa qad amara Allah ta'ala bi dhikrihi. Allah ya yi umarni da yawan ambaton sa wurin aikin Allah. Fi iqamati manasikil hajji marra ba'da ukhra. Khususan musamman ma fi halil ihrami. Kaga fa tun ana harama da me mutum ke harama, labbaik Allahumma labbaik, haka mutum ke ta jaddadawa, yayi kabarbari, yayi salati, yayi wane ne. To ana son wannan su zama a harshensa bit talbiyati wat takbir. Fama tazawwada hajju, Alhaji bai yi guzuri ba da wani guzuri mai amfani, wala ghairahu afdala min zati taqwa. Fa inna khayra zat at-taqwa. Fa inna taqwa tajma'u khisal alkhairi kulliha. Wa yajibu ala Alhaji, yana wajaba akan Alhaji an yukhallisa niyyata lillahi, kuma yi abunsa saboda neman yadda Allah. Da dama akwai wanda za ga shi kullun shekara sai ya je aikin hajji, ba zai yiwu ba bai je aikin hajji ba saboda fariya. Ba zuwa hajji ne kullum kullum ba ne matsala, amma fariyar. Kuma sannan ma akwai rashin auna abubuwa. Inda za ka auna ka je yanzu kuɗin da za ka je ka kai can, za ka yi wani aiki da za ka taimaki addinin Allah sama da wannan aiki. Al'umma akwai masu matattun zukata. Ga abubuwa ana da bukatansu, addini na da bukatansu. Duk da za a ce mutane na ci suke hi isa, to ai ya kamata mu hana cin. Ba sai mu yi abin nan ba, dan abin nan ma yana ce shi zai kasa ya tsare. To me yasa mu ba za mu kasa mu tsare addinin ba? Duk wanda ya tashi zai bantara, mu ce baka isa ba. Bantara za ka yi wannan, ka bantari kaza, boto mana da kayan mu. Ai duk wacce za a yi, amma da an ce rikici da kawo ki hin ba rana, ba su da Allah, kaga ne floating, kaga wannan ya mata shi sun rabe shi a tsakani matsiyata. Kai ma matsiyacin kanka ne. Tun da ba haka ba ku fito ku ce masa a tafau wannan floating ba an ce na masallaci ne ba, to ba wanda ya sai karɓe mana shi. Ba zai yi ba. A'a, wannan shago na masallaci da ya za a yi shagunan area 100,000, 50,000, 100,000, dubu kaza, shi ko wannan 20,000. Saboda Allah ya za a yi haka?
Ba zai yiwu ba. Waye shi mai wannan? Ka ga ka gyara kwamitancin ka kai ta yi. Shugabanci kai ta yi, amma haƙƙin mu ya fito. Ba za mu taɓa bari muna kallon kayan addini wani mutum ya zo ya riƙe shi ba. A'a.
To irin wannan ko da jagoran tafiyar ne yake ɓantare, wanda ya ce za a yi fito na fito wurin dawo da Abun da zai iya watsewa.
Abun. To ai wannan shi kuke tarawa. Don dole ne a dinga jifan shi. Idan ana jifan shi da ikhlasi kila dawo. Abun da kawai ake nema a gare shi ba shaksiyarsa ake ƙi ba, halinsa ne ake ƙi. Ko ba haka ba, ce kai ka san bakin ka muke ba. Wallahi muna son ka, muna son abin da kake addini, amma wannan matsala ne. Wannan matsalar ne. Kuma sannan ai ma ga alama ka riga ka ƙoshi. To tunda ka ƙoshi ban yunwa kake yi ba, a yi mana addini da kayan mu. In yana jin yunwa dole ku ciyar da shi, dole ku shayar da shi. To amma bayan ya ce ya ƙoshi kuma yana nema abun ɗin kuma ina ajiyansa irin ajiyan wadaka. Kaga wannan ba zai yi ba.
Wancan sharaɗi na biyu wanda ake mutum ya cika.
Eh.
Yawan ambaton Allah.
Haka wanda muke kai.
Gaskiya ma ina ga aikin hajjin da bai cika ma a yanzu ko umra da yanayin da yanzu mutanen mu, sai dai in mutum an tafi da ƙaurace wa mutanen shi ne za ka iya cika wannan.
Eh. Ko ka cika ka shiga da ce duk haji hana haji biyu amma na kallon shi sama. Inda wani abu da ke sa in tunanin sake haji, ina ga hajjin da na dai ba yadda nake so ba gaskiya. Ni dai na yi shi amma kusan a garari na ƙare shi, zan ce a garari yadda nake son shi, yadda na san aiki haji ba ka shi ba. Ba ka ne shi ba. To saboda haka nan inda yanzu zaka je ka yi aikin haji Allah ya kai ka, ai tun daga gida an ka watsar da mutane ka watsar da su kenan. Duk da akwai mu kyautatawa tsakanin mutane, sai dai ka fito kaman ka yi su hulɗa da su kamar yadda Ibn Qayyim yake ce kaman hulɗa da magani. Ka sha shi lokacin da kake buƙatar zan ka warke ka ajiye. Haka za ka zauna da mutane. Mai amfanin ma daga cikin mutane ka ɗauke shi a matsayin magani. In ya biya ma buƙata ka ɓoye har Allah ya sa ka dawo. In kana tafiya ka ga wani abu akan hanya ka tsaya kai abun nan, nan inda zaka je dai duk zaka yi abu na, amma ka shige ba ka ma zo inda zaka gani ba balle. Ba sai ka zo wurin kwana ba gida. Wurin nan akwai bayi, akwai menene, awa 24 ba a rufe masallaci. To me zaka baka a gida? In ba wani nau'in rashin rabo ba. Ko ba ka da lafiya kana iya ɗan ƙaramin rashin lafiya kai jinya ka cikin masallaci. Sai dai ta ɗauro za a ƙara ma ruwa ko za a yi menene, kaga asiri zai tono, ana ganin ka a nan za a ce a wuce asibiti. To haka dole ne mu abin nan dan za ku je ku gani wanda ba su taɓa zuwa ba. Wanda ya taɓa zuwa ya san komai, amma wanda bai taɓa zuwa ba za ku je ku gani lalle garari ake zuwa. Bi haji bi Allah ya kasa da bihi riya, kada in nufi ganin jama'a da hajjinsa, wala sum'a ko neman suna, wala tama'an min matami'id duniya ko kwaɗayin abin duniya. Wannan kuma kwaɗayin abin duniya gaskiya baharu ne la sahila lahu. Sai wanda suka je suka ga irin yadda ake fafutukan musamman almajirai. Musamman almajirai iya nan zan tsaya. Qala ta'ala wa atimmul hajji wal umrata lillah. Wa itimamul hajji, nan maganan da ake cika hajjin nan al-itiyanu bi manasikihi, mutum ya zo da ayyukan ibada gab alal wajhil mashru. Iya daidai ƙarfinsa, daidai iyawansa, don duk inda ka yi da ilimi wani abu ya ɓace maka. Da aka ce lillahi, ya'ani ikhlasul niyyati, keɓe niyya a wannan aikin hajjin nan da kake kana yi ne don Allah ya yarda da kai kawai, don ka samu sutalewa daga zunubanka. Fihi lillahi wahdahu wa takhlisu af'alihi, da keɓe ayyukansa duk min shirki, ƙarama ko babba. Fala yakunu fihi riya, ya zama babu kwata-kwata babu ganin neman ganin jama'a, wala sum'a wala fakhar, babu fariya a ciki, wala khuyala, ba girman kai, wala mubahata, ba fariya. Tun daga abin da zaka ci, abin da zaka sha, abin da zaka yi, kada ka nuna, kada kai abun fariya. Wa yatawada'u fi hajjihi, Ya ƙanƙantar da kansa. An san kai kana da dukiya ko kana da mulki, basarake ne kai, ko kana da kaza. In ka je aikin hajji ka ɗauki kanka bawa daga cikin bayin Allah. Kuma zai yi ka dinga ganin kusan kowa ya fi ka. Hajjan nabiyu gaba ɗaya annabi da ya haje ala rahalin raffi. Sirdinsa ya yi kaca-kaca. Sirdi ba misalin akumarin jaki ma kan lalace ba. Tunda su raƙuma suke hawa. A galabiyan mu ba mu san shimfiɗa raƙumi ba. To amma dai mun san jaki mu uzabi. Jaki na da akumare, kaga an yi shi mai kyau har ana gayu da shi. In jaki ya jaki. To amma can abin na akumarin annabi ya tsatsage, tsoho ne, tsumma tsumma ne aka haɗa aka ɗiɗɗike, aka samu ɗan abun aka tsora aka ɗora aka yi. Ga shugaban halitta aka yi. Amma ras kai kason ras. Hai, za mu je lahira za mu ga kanmu. Wa katifa ma tusawi arba da nari, yar katifa ba ta fi dirari 4 ba, da dirhami 4. Yar katifar da ke kwanciya. Ko yanzu ma za a je aikin hajji ba akwai wata yar katifa ba. Ana tafi irin ta mai kamar da ta yan makarantar nan. Ba ta ma kai ba, sai ka naɗe ka naɗe ka naɗe. Wani yar tabarman ce take da kaman ɗan matashin kai, sai ka hura shi. In ka hura ka kwanta, sai ka yi matashin kai da abunka. To wannan yar ta ishe ka maimakon ka nemo mai tsada ka zauna kana zama a kai. Wa qala Allahumma ja'alhu hajjatan la riya fiha wala sum'ata. Allah ka sa shi wannan hajji ba riya ciki. Kaga annabi ba babu neman suna a ciki. Ai an gama komai. Wannan magana irin du'a nasa ya kamata ya zama a ranka. Wa alal haji, ya wajaba kan Alhaji qabla an yusafira lil hajji an yaktuba ma lahu wa ma alayhi. Ya rubuce kaf haƙoƙin da yake da shi. Ya zana kaf abun da ake bin sa na bashi. Tafiya ce kila ba ka dawo ba. In kana da kuna hulɗa da wane, alƙawalan da kake hulɗa da wane, ga littafin. Littafin ka bar musu shi nan. Wanda ka san ka bashi wani haƙƙi, ka rubuta adadinsa, bayani cikakke, ina bin wani haƙƙi, ina bin wance ma haƙƙi. Dukkan danginka ka rubuta su kaf. Sannan ka rubuta abin da ke hannunka na ajiya. Ai wannan ya kamata mu saba, ko gona za ka rubuta abin da ake bin ka na ajiya. Yanzu nan wani yaro ya isa ce, "Malam, malam, ka 3,000 na ka ajiye mu." Sai ka tafi gona ka je ka mutu. Ai zai ji nauyin ya ce malam ya mutu, idan 3,000 na. Ce kai kuma abin da zaka ce kenan. Muna fama da mutuwarsa, zaka zo ka ce mana 3,000. Wannan 3,000 sai ya hana malam zuwa aljanna. Yaro ya kyauta, ya ce na binsa 3,000, ku ba shi. In kun fafutuka babu kuranta, ku bayar, ku ba da sadaka. In ko ba haka ba, malam na zuwa lahira rataye shi zaki. Tafi da ka ko gona za ka ce ga mu da sakacin rubutu. Ba mu iya rubutu ba, ba mu iya ba, mun iya rubutu ganda. Ya je ba komai, 3,000sa ne, na ma zuba su a cikin kuɗi na. Iyakace duyan da ya dama ina da su zan ba shi. To ba magana za ka ba shi ba in ka mutu. Shi dai ba zai iya buɗe idonsa ba je ce wa mutane assalamu alaikum. Yanzu dai bayan kwana ɗaya ko bayan kwana 3, to fa na ba malam ajiya 3,000. Ba zai iya ba. To saboda kana sai ka rubuta. Mutane kawai su ji tsoron Allah su ɗauko littafin nan su karanta shi dikin diki. Kai Allah ka kuɓutar da ka ba mu ikon wannan rubutu. To ballanta wanda zai dogon wannan tafiya. Duk abin da yake hakkinka ka rubuta. Duk abin da yake a kanka ka rubuta. Ajiye ajiyenka duk ka rubuta. Wal amanatu, amanoni da aka baka min aje duk su ma ka tabbatar da ka rubuta su. Wanda suke na maidawa ka maida. Min ajali annahu law qaddara an yujriya alaihi shay'un fi safarihi min mauti. Zai yiwu wani abu ya hauka kansa na mutuwa. Aw aiku, ko wani tarnaki ya zo ya yamna'uhu min ar-ruju'i, hana masa dawowa ila watanihi.
Sau nawa kai dai za ka yi tafiya, za ka dawo ko ba za ka dawo ba. Fa innahu yakunu qad wathiqa hadhihi al-huquq. Ya amintar da wa'annan haƙoƙin. Wa bayyanaha fa yadmanu bidhalika wusuluha. Da wannan yana da tabbas isowansu ila ahliha wa tabarra'a zimmatahu minha. In ko suka karanta suka gizartarwa su da Allah, sai ka ba su da Allah. Tunda mene dai dole mutum ba za ka raba shi da mu'amala ba. Amma ka rubuta ko ne kusa da ni ga rubutun da na yi kaza kaza, idan ba ku isar ba ku da Allah. Kuma ina da abin da zan biya wannan abin ɗin ko ka ƙi. To saboda kana kun ci amana ta.
Wannan aikin hajji ne na fahimta. Ya fi kama da wani training ne kafin.
Ito ai haka ake so musulmi rayu, wanda zaka ce wai to ai ma kenan haka ake so mu rayu. Haka ake so mu rayu, ba sai haƙƙi hajji ba. Ko ziyara zaka je galibanin mu yanci rani. Ziyara zaka tashi ka je gida kira ba ka dawo ba. Magana da nake ba gona ba. Zaka tafi gona, motar nan tana yawan cakalewa. Komai na iya aukuwa, ko a je a same ku gaba ɗaya faffasa ko wurin. To ka kenan ba haji ba, amma wannan ya fi cancanta ga aikin hajji, saboda kai a can kana neman hajjin mabaro. Idan baka rubuta wani ina zaka samu hajjin mabaro? Wannan idan hajjin ka na hajjin mabaro. Ai kaga kaba'ira ya hana shi. Ba wai hajjin mabaruru ka je labbaik Allahumma labbaik ka tsuguna a nan, ka hau wannan dutse ka gudu ka zarbaɗa can, ka je kai sallah a nan, ka kwana a Arfa, ka gudu Muzdalifa, ka je kai jiwa, ba shine hajjin mabaruru ba. Wayannan mu'amalolin su za su saka samu hajjin mabaruru. Ai kaga ba maganan ba irin na juma'a ne zuwa juma'a ba. Wannan in ka cika waɗannan abubuwa shine zai sa ka samu hajjin mabarur. Wanda idan ka dawo a irin wannan za ka dawo sun bul. Kuma ma zai wahala kai wannan irin wannan a hajji kai haka baka samu saiti ba. Daga nan sai kaga Allah baka saiti. Shine zaka ji sai Allah sarki wani tun da ya je aikin hajji ko wasa a daina yi. Ko wasa ya rage. In ka je kai masa wasa, kai masa wasa, sai da ya murmushi ya ƙyale ka. Tun daga aikin hajjinsa kaga Allah ya yarda kenan. Alamomin hajjinsa ya aiku, tunda alaman karɓan ake ƙara alheri akan alheri. In alherin da kai ya karɓo, don ka dawo za ka ninka. Amma kai wannan aiki ka dawo gidan jiya, akwai magana. Akwai magana. Tunda mun yi cikakken bayanin tattala kaza, tattala kaza, dukkan komai abin da kamata a yi an yi. Saboda kana jama'a fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ibadallah. Wasta'iddu lil hajji, hajjin nan ay mata tanadi bima yaliku, wa adduhu ala alwajhi almashru, wa akmilu manasikahu, a cika aikace aikacen, wa akhlisu niyyata fihi, ku yi kyakkyawa, ko keɓe niyya nufi domin Allah, ma'al khushu'i was sakina wat tawadu'i fihi lillah, wal ihsanu ila ikhwanikum, ku kyautatawa ƴan uwanku al-hujjaj, wa adamu adhiyatihim, da rashin cutar da su, wa mudayaqatihim, da matse su, wasbiru ala mashaqihi wa ma yanalukum fihi, da duk abun da ke samun ku haƙi min at-tabi fa innahu min al-jihad. Ka kwana tsakiyar hanya, wani zai kwaro ma ruwa, ruwa ya same ku yi muku duka, ka rasa ma inda zaka fake. Duk wannan balantana irin wannan hajjin da za a yi na wannan shekarar kusan damina damina. Wal jihadu la budda fihi min mashaqqatin wa ta'abin. Ayoyi dai da hadisai na da yawa akan haka. Dai Allah ta'ala ka taimake mu a rayuwar mu gaba ɗaya, mu mayar da kanmu haka kafin ma hajjin mu, wanda kuma suke da niyyar tafiya to ga aiki nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. أوجب على عباده حج البيت من استطاع إليه سبيله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه وما بدلوا تبديلا وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وحافظوا على دينكم من جميع جوانبه، ولا تكونوا مما يهتم بجانب منه ويهمل الجوانب الأخرى. فإن بعض الناس يهتم بالحج والعمرة ويضيء بقية أركان الإسلام، فلا يهتم بإصلاح العقيدة التي هي أساس الدين، فتراه يدعو الموتى ويتقرب إليهم بأنواع العبادات، أو لا يهتم بالصلاة التي هي عمود الإسلام، وتركها كفر بالله وخروج من الدين. ولا يهتم بأداء الزكاة التي هي قرينة الصلاة وثالثة أركان الإسلام، ولا يصوم رمضان الذي جعل الله صومه فريضة على أهل الإيمان، وهذا لا يقبل منه حج ولا عمرة ما دام مضيئا لأركان الإسلام أو بعضها. قال الله تعالى: فأتموا أن أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. فليس الدين هو الحج فقط، وإنما الحج جزء من الدين وركن من أركانه، وقبله أركان آكد منه ولا يصح فعله ولا يقبل إلا بعد أدائها. فمن كان مضيئا لشيء من أركان الإسلام وهو يريد أن يهج فعليه أن يتوب إلى الله توبة صحيحة ويؤدي ما ترك ويحافظ على أدائه، ثم يهج بعد ذلك، لعل الله يقبل ويتقبل منه حجه وسائر عباداته، ثم يستمر على التوبة ويستقيم على الدين والطاعة ويجتنب المعاصي في بقية حياته ومستقبل أيامه، فإن الأعمال بالخواتيم وباب التوبة مفتوح ما لم يحضر الأجل، والأجل منتظر حضوره في كل لحظة، ولا يدري أحد متى تحين وفاته، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. A taƙaice, cikaton hajjul mabrur, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya wajabtawa bayinsa ziyartan ɗaki, amma wanda ya samu dama na sabili. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi, mahaliccin gabaci da yammaci, babu abin bautan gaskiya sai shi. Fattakhidhu wakila. Na tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, jakadansa ne. Muna roƙon Allah ya ƙara tsira da aminci a gare shi da sahabbansa waɗanda suka gaskata abin da ainihin suka yi wa Allah alƙawali da shi, wama baddalu tabdila, wa sallama tasliman kathir. Bayan haka jama'a, a gurguje, ittaqullaha ta'ala wa hafizu ala dinikum, ku tsare addinin nan naku min jami'i jawanibi, daga dukkan sassansa. Masu hikima sukan ce al-islamu kullum la yatajassa, musulunci duka ake yin sa, bai ɓaɓɓalluwa. Wala takunu mimma yahtammu bi janibin minhu, kada ku zamo daga cikin waɗanda ke lura da sashin addini, wa yuhmilu aljawaniba, a bar sassa al-ukhra ba a yin su. Fa inna ba'd an-nasi, Wasu daga cikin mutane ya tambu bil hajji wal umra. Daga ya mai da kansa da hajji ga hajji da umra. Wa yudi'u ainihin baqiyatu arkanil islam. Sauran rukunan musulunci banza da su. Fala yahtammu bi islahil aqida. Bai damu da gyara aqida ba. Wato a amalul qulub. Wanda ya je ina a amalul jawarihi bai gyara ayyukan zukatansa ba, yana wahalar da kansa ne. Ba a karɓan a amalul jawarihi illa ba da amalul qulubi. Sai mutum ya gyara zuciyarsa sannan za ya karɓa ayyukansa na gaɓaɓuwa. Allati huwa ohiya asasu din aqida. Fatarahu yada'ul mauta. Kaga yana roƙon hammatattu biyan bukatansa. Aini mai mauta. Wa yataqarrabu ilaihim, yana neman kusanta gare su su biya masa buƙata bi anwa'il ibadati. Subhanallah. Aw la yahtammu bis sala, za ka samu mutumin da bai damu da sallah ba. Wannan sai dai a faɗi kawai, amma yau waɗanda mu uzami ba damu da sallah ba. Kana zaune da ɗalibai ma za a yi sallah in lokaci in dai ɗaliban nan sun kai 2,000 sai sa a su yi sallah. Ƙarshenta ku yi ta guda guda in an yi wasu ma ta sha sallar. To kuma idan su za ga sun tafi aikin hajji. Mutumin da bai sallah biyar da zai je ya aiki hajji? Dole sai ya tsaye da sallar nan tukuna. Kamar yadda ba shi da aƙida, bai ma san girman Allah ba, ya fi ƙarfin wani abu ainihin a haɗa shi da wani, sannan kuma zai je aikin hajji, me zai je yau? Kana gana cewa wanda bai da me yake da suna, wanda bai da haƙuri, me na farkon ma, banda bai da tsantsenin haram, bai da haƙuri, bai da mu'amala, me zai yi wa aikin hajji? To mushriki fa, wanda bai san Allah ba tukuna, ya kasa zama a wurin malama har su nuna masa wannan girma na Allah ba ka iya kaddara shi da kanka, sai dai ka ce abin da aka ce. Bai zai je wa aikin hajji. Wanda bai san sallah ba, mai zai zo ya yi wa aikin hajji? Wa tarkuha kufrun billah, barin sallah ridda ne. Mutum kana kallo juma'an nan ta wuce, la'asar ta wuce, har magariba ta yi, kila ƙarshen ta kai ma'aikaci ne. Kai ka sa kanka, gwamnati dai bata saka wannan ba, babu wata doka ta gwamnati da ta ce musulmi kaɗi sallah, ba ta. Ba ta, sai dai kai ne ka bata da kanka. Illa ya kace ce to ka bari mana sai an jima. To ba ku barin sallah naku sai a gida. Shi ka ce to sai a gida. Addini mai sauƙi ne in ji ka. Amma maganin babu wannan maganar sauƙi, a bari sai a gida. Lokaci ake wa sallah, in lokaci yayi sai ayi sallah. Barin sallah kafirci ne, khurujun min addini. Mutum bai sallah shikenan sai gashi aika ki, me zaka je ka yi? Yawo. Wala yahtammu bi ada'iz zakati, akwai wanda bai damu da ba da zakka ba. Ba fa babu kuɗin ba ne ba, ga kuɗin ga su. Wani dabbobinsa bai san adadin su ba. Sai dai a dinga ce yana da garken yake kirgawa. Yana da garke 100, yana da garke 1,000. Amma an ce masa kowanne garke nawa nawa ne ba zai iya sani ba. Amma kuma zakka illa masha Allah, sai da abin da ya ɗiba ya ba bokaye. Da abin da ya ɗiba ya ba bokaye. Da zaran wani boka zo ya same shi, ai akwai wani tsautsai da ya zo zai faɗa maka, na zo in tallaba maka. Saboda haka in fa baka yi da gaske ka tashi ba, akwai mushkila, ga makiya sun taso suna ganin bayan ka, ga aljanu a inda kuma sannan akwai wani ma aljanin da ƙarirai dai ga su, kuma sai mutum ya hau ya zauna. Idan baka gani a cikin ƴaƴanka akwai kaza, baka gani akwai kaza a ƴaƴanka, ce gaskiya ne ba, sai ka ga ya ba Allah. Yana tsoron tsafi, yana tsoron a yi masa sihiri. Ka san dai duk wanda ya ce ba sihiri kafiri ne. Sai ce eh, na ce malamai sun faɗi, ce to ga sihiri nan, amma kai baka san da aka ce ba a sihiri ba, yaya lamarin yake, baka tsaya gaban malamin addini ya koya maka ba. Kana zuwa kullum kila ko ka je wa'azi, ka ji wannan kasa, ka jago wannan kasa, ka da haka za ka koyi addini. Addini sai ka tsaya ka yi shi bil haqqi, kowace matsala sai ka tsaya ka santa. Akwai matsaloli lalurai.
To sallah dole ne ka tsaya ka iya ta. Wa thalithatul arkani zakka, rukuni ne na uku. Wala yasumu ramadana, bai azumin ramadana allazi ja'ala Allahu sawmahu faridatan ala ahli al-iman. Sau nawa a wannan zamanin a birni za ga samari ba su azumi. Na taɓa zuwa wata janaza. Janazar mu ne, maman mu ta Allah mata cikawa. Ainihin da ya zo ba maman mu wacce ta haife ni ba, maman abokina. Muka je jama'a sun haɗu, sai ga wasu yara. Su biyu suna magana, kai saboda Allah ma yi sallan nan. Sai ce a'a, ka san fa ba ma azumi. Sai ka shiru kawai. To alwala ma ba mu yi ba. Ce ka bai tone tone, ka bari kawai ba mu yi kamar yadda kwayi. Ce wai to ina gabas ɗin ma ne. Sai ka bari a yi sahu za mu ganta. Cikin gari ne. In ka je kuma ainihin ƙauye ga sunan irin su daba daba su malam ba su azumi. Illa man rahimahumullah. Yadda ka ga shaye shaye na ana haka yake haka ƙauye. Duk gaba da aka taro a karin shafi. To kuma irin su ne za gani yan gasa an ɗebo kuɗin biya musu aikin hajji. Saboda haka nan wannan ainihin farida ala alal imani wa hadha la yaqbalu minhu Hajj. Wannan wanda bai son sallah ba, bai da aqida, bai da baya azumi, baya cire zakka, Allah bai karɓan hajjinsa. La yaqbalu minhu hajjun wala umra ma dama mudayya'an, tun dai da ina tozartar li arkanil Islami aw ba'dha. Dole ka tsaya ka san su daidai gwargwado wanda babu takallufi a ciki, kuma kana aikata su daidai iyawanka. To ya za ka samu hajji mabaru ba ka san Allah ba? Ya za ka samu hajji mabarur ba ka sallah? Sai in wuri ya ƙure ko a taro ko juma'a juma'a, wani ma sallar idi ke zuwa. Sauran salloli ko ho Allahumma taqabbal minni. Ga dukiya baka san a cire zakka wa ila ka ce ka barbada wa ina, ka barbada wa ina, suna taya banka Alhaji mai ba da zakka, Alhaji mai ba da zakka. In ana magana da mala akwai attajirai da gaske, akwai talakawa. Yanzu wannan magana da sai ka je wani talakan ya koma gefe ina ta kuka ina ce shi dai gaskiya nawa ne zakkan nan ake cirewa a 100,000. Shi wallahi baya so ya je Allah ya masa azaba. Shi 100,000 ba ta kai ba, kai ma talaka ne. Sai ya ce malamai iri-iri ne, an ce akwai Yahudawa. Ina zaton malamin nan ba Yahude ne. Ƙarshen ta ya samu wani jahilin ya ce kasa 10 ka ba da ɗaya. Sai ka kasa ka ba da. Su wa'incan da ake magana kansu ko a jikinsu ma yau ma sun ji magana. Irin wannan maganan ba inda za a yi ta ta kai musu. Tun da kaga yanzu irin wa'annan za su yi sallah irin nan masallaci. An yi zo yin haka yi miƙe ce yaushe ne ake sallah. Ba ku ga liman ina yi sallah ne? Cewa zai gaya masa. To ai kuwa ɗan ba kai ina iya ɗaukan da masa girgije fice. Kuma da zai fice lami lafiya da sarki fice zai ina zage-zage. Wannan wautar, wannan shirme, wannan menene ka ɗauka ba mu da aikin yi ne. Ce me na zagi? Idan masallacin ka ne ba sai ka ce mu tsaya daga yau ba ka kawo su. Kuma haka suke a masallatan nasu. A ce ka ɗauko irin wannan magana haka dire inda za ka je ka ɗauko ta har kowa ya ji ba su sallah wannan masallaci. Irin wa'innan ba sa zuwa sallah. Ba ka gani da an ce za a yi sallah ji mu je masallaci kaza ce ƙarfe nawa suke sallah. Ai da minti 20 an tada sallah ce to shikenan muna iya tafiya saura minti 5. 10:15 sai mu tafi. Minti 5 ya kai mu. Muna zuwa a tada sallah mu yi sallah. Bai su san cewar irin wannan huɗuban nan ne za mu zauna mu karanta yadda za mu san makarantar da za mu je mu je. Tunda wannan ma ba mu ɗaukar shi karatu. Amma dai wani darasi ne da zai nuna maka ga abin da ya kamata ka nema, ga abun da ba ka da shi, ga abun da za shi ma a iya ɗan faɗakar da kai wasu ‘yan abubuwa. Amma ba ilimi shi kenan in ka je wannan ka gama ilimi ba. A'a, ka san dai lallai akwai abin da ke kam i waje baka zo ka koya. Shine nan kila za an ɗauko wani abu na sai ga an ɗauko tunda mai ɗaukon ba gani yake ba sosai. Amma irin waɗannan masu irin wannan dukiyar sun fi ƙarfin zama sai ya ce musu ya samu minti 30 ana yi masa magana.
In ko dole ta kama yanzu nan zai kwanta bacci a wurin. Duk girmansa. Sau na zaga babban mutum ya zo ya zauna minti 30 yawa ya yi hamma. Gaci kabirun mina shaksiyati. Aw min al-kibari shakhsiyati, yana ɗaya daga cikin manyan mutum, amma in dai ya zauna a addini minti 30 zai bacci. Don haka ba ma zai yadda je nan wurin ba. Illa man rahimahumullah. To saboda ka kwara nawa ne, amma kuma aikin hajji su ne. Ayi na zaka je sun biya mutum kaza hajji, sun biya mutum kaza hajji. Ya hajji a wurin sa me kuɗi ne, ga san bai san me zai da su ba. Sai dai kuma Allah bai yadda ba, mai garin banza a farau farau ɗin banza yake tafiya. Tunda kuɗi na shirme ne, a shirme suke tafiya kuɗin, a shirme. To da in ka biya irin waɗannan mutane, ka san ba su da hajji. To kai ma kaka ba ka san wanda zaka biya wan ba. A yanzu ka iya ɗaukan kuɗi, ai ka ce zaka abin da ka ce iya masallacin nan duk na biya muku, saboda kana da tinƙaho da kuɗi. Akwai mutanen da suke haka. In ya sallah asubahi, ko da yanzu an talauce, ya ce a rufe ƙofa ko ina. A girga masa ko ɗan ƙaramin yaro ya biya masa kuɗin yake, ya ƙirga su gaba ɗaya, ce ku je. Ga wani nan ku je duk ba ku kujeru. To kaga dawa dawa ka biya baka sani ba. Wanda zai je ya sauke farali ne ko wanda zai je garari ne. Da ma sababbin musulmai ka duba gari kaza sun musulunta, ka ce to ka biya musu aikin hajji. Ai kaga daga nan za su fara daga ƙasa ne su. Duk in kai musu irin wannan wa'azin sai sun yi masa irin wani riƙon da mu ba za mu yi masa ba. To aikin hajji fa sai ana sallah, in ba haka ba ka yi aikin banza, zai ta sallah. Aikin hajji fa sai dai in ba ka shirka, zai ce me shirkan nan? Aikin hajji fa in kai ba kana da riya, aikin hajji babu ce menene riya? Menene neman sunan? Menene kaza? Ina ta tambaya kwanda ka biya irin wa'annan. Da dai irin mu tsofaffin na a cikin musulunci. Ga girman kan tsiya malam bai taɓa taɓuwa ijuyu. Yadda ya ɗauka ɗin nan shine haka, wanda duk ba irin yadda ya ɗauka ba ba musulunci yake ba, shi yana da wani musuluncinsa. Kan faridatun ala ahli imani wa hadha la yaqbalu minhu hajjun wala umra ma dama mudayyi'an li arkanil Islami aw ba'dha. Ayoyi akan irin wannan matsala ma ai da yawa. Allah na cewa afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu abin da za ku yi kenan? Kai. Ku yi imani da sashen littafi, ku yi banza da wani ɓangaren. Kun yadda hajji addini ne, kun yi banza da sallah, kun yi banza da zakka, kun yi banza da azumi, kun yi banza da tauhidi. Wannan fa abin da kuka kenan. Kun yi imani da sashi, ku ƙyale sashi. Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika. Ba wani ne sakayyan duk wanda ya aikata wannan daga cikin ku illa khizyun fil hayati dunya. Sai dai tozarta a duniya. Don tabbas mutum kafin ya mutu sai ya tozarta. Wa yawmal qiyamati, alqiyama kuwa yuradduna ila ashaddil azab. Haza qaulullahi. Allah ne ya faɗi in za ka yi musulunci kai duka. Udkhulu fi silmi kafa. Al-islamu kullu la yatajazza. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah fa bai shagala da abin da ke bai, ina kallo. Ina sane da abin da ke kun bi gaba ɗaya ko sashi kuka ɗauka. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, wa inna sunna suka sai rayuwar duniya da lahirarsu. Fala yukhaffafu anhum al-adhab wa la hum yunsar. Falaysa ad-din huwa al-hajj faqat. Kai ba fa hajji ne kai addini ba. Ba fa hajji ne kawai addini ba. Ina hajji ma ina jin martaba ta biyar ce ko? An tashhadu an la ilaha illallah. Ba iqamis salat, sai ita'uz zakati, sai samu Ramadan. Lamba na biyar shine aikin hajji. Shi kuma ma aka kulle shi sai kana da dama. Sallah ko dole kana da dama muddin kana da hankali. Don haka nan akwai ginshiƙan da suke sama da wannan, dole sallah, aqida ita ce shaidawa. Manzon Allah kaza ne. Dole ne sallah, dole ne ainihin zakka. Dole ne ɗayan kafin hajji. Azumi, dole ne azumi.
Hajji ne lamba ta uku. Sai ka je ka kama aikin hajji daga can kauce hotel, daga nan ka wuce sharholiyarka ko kauce yawon duniyanka, daga nan ka tsallaka ka koma inda ka bullo. Alhaji, sai dai mai garari. Innamal hajju juz'un min ad-din. Balli ne na addini wa rukunun min arkanihi wa qablahu arkanun akadu minhu. Kafin sa akwai rukunan da suka fi ƙarfi daga gare shi. La yasihhu fi'luhu, wanda aikata aikin hajji bai inganta, wala yaqbalu ma koda an yi illa ba'da da'iha, sai wancan sun samu. Faman kana mudayyi'an li shay'in, wanda ya tozartar da wani abu min arkanil Islami wa huwa yuridu an yahujja, yana son haji, fa alaihi an yatuba ila Allah taubatan sahiha. Ya wajaba itubar wa Allah ingantaccen tuba kafin ya zai je aikin hajjin nan. Wa yu'addi ma taraka, ya sauke abin da ibada. Sannan ituba a matsayin bai tuba da wuri ba. Ka tuba daga laifi kuma ka tuba daga jinkirinka. Wa yuhafizu ala ada'iha. Thumma yahujju ba'da dhalika. La'alla Allah yaqbalu wa yataqabbal. Kila Allah ya karɓa minhu hajjahu wa sa'ira ibadatihi. Thumma yastamirru ala tauba, daga nan ya dore akan tubansa, wa yastaqimu ala dini wat ta'a. Wa yatajannabu al-ma'asi, ya nisanci sabo fi baqiyati hayatihi wa mustaqbali ayyamihi. Fa innal a'mala bil khawatim, tunda ayyuka ƙarshe ake kallo, ayyuka da me ka cika, abin da ka cika da shi akan sa zaka tashi. Wa babu taubati maftuh, babin tuba buɗe yake, malam yahduril ajal, wal ajalu muntazarun huduruhu. Ajali ana jiran zuwansa ainihin fi kulli lahza. Wala yadari ahadun mata tahinu wafatuhu. Mutum bai san yaushe cikawarsa za ta zo ba. Wama tadari nafsun bi ayyi ardin tamutu. Inna Allaha alimun khabir. Sau na mutum zai fita bai dawo ba. Allahumma waffiqna li fi'lil khairati.